Ba bai shiga ba, amma kuma bai ɗaukan musu komai ba. Amma a lokacin da suka kama shi, da sun doke shi ma kaɗan sun kai wa hukunci, ba za mu yi baƙin ciki ba. Muna tare da su unguwa ɗaya, ba mutunci ba komai, amma su kama shi su yi masa wannan wulaƙanci, babu dubayya ba komai. Duk abin da babu dubayya aikin banza ne.
Hajiya, menene ainihin abin da ya faru?
Abin da ya faru, wallahi tallahi yaro ne suka haɗu da ƴaƴa makota. Wallahi ɗin nan ka sani sarai ba za mu ɓoye maka komai ba wallahi. Ina kwance, wallahi ba wanda ya san ma ya fita daga gidan nan. Ba wanda ya san ya fita daga gidan nan, kawai sai hayaniya muka ji.
Da daddare kenan ya
Da daddare ya fita. Wallahi ina kwance ba mu san ya fita ba, wallahi sai hayaniya muka ji. Hayaniyar da muka ji ana kawa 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 kawa, mu kuma wallahi mun ɗauka ko shigowa aka yi. Da muka fita sai muka je muka tarar sakamakon wannan yaro shi muka je muka tsinta jina jina. Sun masa wulakanci na kin karawa. An yanke.
Suwaye kenan suka masa?
'Ya'yan unguwa ne, kuma asalin farko mai gidan shi ya fara. Mai gidan shi ya fara. Musa shine mai gidan da kuma 'ya'yansa su suka yi masa wannan wulakanci. Suka ɗaure shi kamar abin nan, da kafarsa da hannunsa suka hada suka ɗaure, kuma suka sassare shi, kuma suka sa gishiri a gurin. Sannan ya jefo wa 'yan unguwa, saboda suna zuwa gurinsa suna katantanwa yana ba su, shi ma ya faɗa. Dan ina salati ina komai ina cewa ruwa ike son su ba su sha. Suka ce ba za su sha ruwan ba, za su ba shi ba. Har an ɗebo ruwan za a ba shi, aka riki abin ɗiban ruwan aka zubar da shi. Da kuɗinsa kuma a jihu suka kwashe masa. Kuma wa'anda suka kwashe masa
Amma ku hajiya, yanzu wannan mataki kuka ɗauka a matsayin ku na iyayen yara?
A matsayin wa'annan yara, mu wallahi da wallahi mun ɗauka, mu ba mu yadda ba su a fitan mana da haƙi. Saboda jini ba aikin banza ba ne. Ai ba su suka halicce shi ba, Allah ne ya halicce shi. Me isa suka ɗau doka a hannunsu? A ya wani irin?
Akwai wani saɓani ne tun can da tsakaninsu da mai gida?
Akwai.
Yau, menene saɓanin?
Gida ba. Gaskiya da 'yan unguwa. Saboda sun taɓa rigima da ɗansa, suka kama shi suka ringa dukansa, suka ɗauko wuƙa akan za su kai masa, shi kuma ya abin nan ya samu shi ma ika wuƙa ya sami yaron nasa. To tun a wannan lokacin suka kai shi ƙara, aka ɗaure shi. Wallahi tallahi ba abin da ba mai ba sakamakon maƙautaka.
Ya taɓa zuwa gidan gyaran hali ne?
Wa taɓa zuwa.
Waye ya kai shi?
Shi ya kai shi. Da ya kai shi sai da wata 8 akan ɗansa. Ba abin da ba mai ba saboda mu duba haƙƙin makotaka a wa juna sulhu. Ice bai yadda ba. To tun a wannan lokacin yanzu cika burinsa akwai 'ya'yansa uku akan haɗa wannan duka. Suka dinga dukansa kaman bawa. Ko dabba ce aka yi mata haka ba a yi mata wulakanci ba. Akwai 'ya'yan Sabo guda uku.
Ku zuwa yanzu akwai mataki da kuka ɗauka na sanar da 'yan sanda?
Ƙannan ubansa sun ɗauka. Ƙannan ubansa sun ce ba su yadda ba, don shi wanda aka shiga gidan nasa ma aka ce ya abin nan ɗan da suka shiga gaba ɗaya ga gidansu. Ga gidansu.
Amma kuma kamar ana cewa wasu daga cikin abokan yaran suna ce yunƙurin ɗaukan doka a hannunku. Kuna ganin idan aka yi haka kamar zai haifar da ɗa mai ido?
Mu za mu ɗauki doka a hannunmu? Mu za mu ɗauki doka a hannunmu? To me muke da shi da za mu ɗauki doka? Su da suke gadara, mu ko da muke da Allah da ma'aiki kuma mu ba mu ɗauki komai ba. To kuma menene? Su da suke da ɗaurin gindi?
Mun gode.
Hakika ni kanwar mahaifiyarsa ce.
To ya abin ya faru?
Misalin ƙarfe 3:50 na dare da ya wuce. Kanwata ta kira ni a waya, ta yi min 3 miss call. Na ɗaga. Na ce me yake faruwa? Ta ce ba ku ji hayaniya ba? Na ce a ina? Na ce mun fara jin hayaniya a waje. Ta ce ku leƙo ku buɗe ƙofa. Da muka buɗe ƙofa muka fito, sai muka tadda Masa'udu cikin jina-jina a ƙulli. Muka tadda wani yaro ɗan maƙocin mu Alhaji, shi ma a ƙulli. A cikin yaran sai wani ya fidda sanda sai ya dake shi. Ni kuma gigice wannan da nai sai na yi ƙoƙarin shiga gidan wanda suke claiming ya shiga musu cikin gida. Sai nake cewa gidanka suka shiga? Sai ya ce eh, sun shiga mun gida har sun wa yaro na jini. Na to zan shiga sai na ga yaron nasa a tsaye da alamun an yanke shi a fuska ne, amma ni ban ga taban da yake bayansa ba. A lokacin da ya ga su ne masa wannan dukan, ya shi ma ya tabbatar yaran suna dab da hanyar mutuwa. Sai yake ce min a cikin waɗanda na sani ban san wani ɗan sanda ba. Na ce na sani akwai mutum ɗaya a Jakara. Sai yake cewa in kira shi, sai na ce bani da kati a wayata. Sai ya ce to bari in sa miki. Ya tambaye ni namba kati na, shi Musa wanda suka shiga mai gidansa kenan. To na ringa kiran wancan ma'aikacin wayan shi a kashe, ban samu ba. A wannan lokacin ana haka ana haka, Yaran suna za su ja su a kafa ko za su ja su a ƙas har su kai su dubishin. Sai ga ɗaya daga ciki an ce an samu wayar 'yan sanda, ga su nan sun taho. To a wannan lokacin har 'yan sanda suka zo, yaran nan ba su daina dukansu ba. Duka na rashin imani, na fitar hayyaci. Tabbas Mas'udu ya shiga wa Musa gidansa tare da ɗan makoci, amma da ya shiga bai ɗau komai ba. Kuma sannan da ya shiga ya yi bayanin ni ne Mas'udu ɗan gidan Halima. Aukai ne suka ci, ya ce eh ni ne. Da Alaji da ƙannansa suka haɗu. Suka
Amma da ba su yi yunƙurin kamar misali na kasta matarsa ba kamar yadda aka faɗa?
Gaskiya bai wa matarsa komai ba, don inda ya yi za a faɗa, ita gaskiya ɗaya ce bi ba. Amma dai ya yanki ɗansa gashi na gani. Ya soki ɗansa a baya ban gani.
Amma me ya shigar da shi gida?
To shi Masa'udu ya zo ya ce wa ɗan makoci ya ranta masa kuɗi. Sai ya ce mishi ba shi da kuɗi. Amma kana son kuɗi? Sai ya ce eh. Sai ya ce to zo mu shiga gidaje da yake cikin unguwan nan. Da aka tashi tsautsayin sai ya faɗa gidan Musa. Da suka shiga gidan Musa, yaro sai yake kiran uwarsa yake cewa umma umma, sai ta ce menene, sai ta ce an, sai yake cewa an shigo. To da suka taso suka fito sai suka tadda Masa'udu. Kai ya aka ka shigo mana gida? Sai ya ce Alhaji ne ya sako ni. Ya ce min a nan gidan akwai waya. To gaskiya ko ɗakin da suke kwana ma Masa'udu bai shiga ba.
Mun gamu da wani abin takaici da ya faru a unguwar Kwalwa. Iyalai suna kwance a cikin zaman lafiya a gidansu, aka samu wani ɓata gari ya haura ya rufe fuskarsa, ya kawo matar gidan sara. Allah ya taimaka ɗanta matashi ya fito, ya zo ya tattare su kama kokawa, shi ma ya sassoki ɗan nata. Aka zo dai abin da ya faru dai, aka zo aka kira 'yan bijilanti suka zo aka kama shi, su ma zai musu ta'addanci dai. Allah ya taimake su suka ɗan sassama shi. Abin da ya faru dai ba daɗi, gashi aka zo cikin alhini. To mu abin da yake damun mu a cikin yanzu, shi wannan mai gida ma yanzu yana hannun hukuma, wanda mu abin takaici ne, shi da aka zo za a hallaka iyalinsa, za a ci masa zarafi, to amma yanzu yana hannun hukuma, shine ba mu san me ake nufi ba, shine halin da ake ciki yanzu.
To menene da yaushe ne abin ya faru?
Abin ya faru cikin dare, cikin dare wajen 3 zuwa sama.
An ce kamar sata suka shiga.
Sata fashi suka shiga, ba sata fashi kenan. Tunda da makami aka je, a yafi ƙarfin sata, sai dai a ce fashi. Tunda abin da aka je da makami za a soki matar gida da yaran gida sun fito ana kokawa, ai ba sata ba, sunan abin fashi kai tsaye.
Yaran gidan ne suka yi sanadiyar kama wannan ɓata gari?
Yaran gidan su suka yi kukan kura suka riƙe wannan ɓata garin da akwai matasa, aka zo aka mika shi ga yan bijilanti kamar yadda doka ta tsara, dan ka a doka a hannu, su kuma yan bijilanti suka yi abin da ya dace, za su mika hukuma shi. To me ya faru dai da yaran dai shine da abin da a halin da ake ciki.
Mu yan unguwar Kwalwa mun zo mun samu labarin cewar abubuwa sun faru marasa daɗi a unguwar nan tamu. Sannan kuma gaba ɗaya community sun haɗu akan cewar wannan abin da yake faruwa dama a cikin unguwar matsala ce wadda tuntunin dama muke ta ƙoƙarin yaya za a yi maganin wannan matsalar da take faruwa a cikin wannan unguwa.